Sunan maƙagi mai cikakkar ɗaukaka, shi ne mabuɗi na a dukkan zantuka, dan shi ka kai bawansa inda ya so duka, kaga ba a ji da ganinsa sai dai aiwaya. Mahamudu ya koyar da musan al'umma, da biyar iyaye har da girmama maluma. Ya hana musan duniya da tsabar handuma, dan su suke haifar da dukkan tankiya. Giba da zunɗe, cin amana, hasada, har annamimanci da ƙarya su shida, in har akwai su cikin mu ba wata fa'ida, shine ya sa manzo ya yi mana nuniya. Manzanmu ya nusar da mukin duniya, kowa ya tabbata ya guje wa haramiya, a abinci ko a tufa mu ɗinka halaliya, guji damfara wai dan biɗar na ƙashin miya. Ku tuna fa annabi dan cikar taƙawa tasa, sai ai wata ba a ƙoshi ba a gida nasa. Har jingina ya ba da mariga tasa domin ya ci da mutan gidansa halaliya. Manzan da duk duniyar gaba ɗai tasa ce, amma sanan sana ba gidan a daɗe ba ce, shi ne ya sa ya guje ta, don haka ni na ce, wallahi mai koyi da khairul anbiya. Ku ga rayuwar da Rasulu ya yi mai kuntata, amma ta'ala ya hana shi ya kunyata. Burinsa ya cika, gaskiya ta tabbata, haskensa na daɗa ƙoli kullun safiya. Wallahi al'umma mu farga mu rungume khairul anami, mu ƙyale duk wani gungume. Dukanan abun nema nabiyu bahashime ya zo da shi, mu riƙe shi kar mai fariya. Da za mu kwaikwayi Mustapha mai martaba, da duka al'amuranmu Allah zai yaba, darajar mu sai gaba dan ba za ta yi baya ba, ala samu an kara duk mu dawo gaskiya.